Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani mai suna Sa'adu Gidado Gombe ya bayyana cewa duk wanda ya samu sa irin El Rufai a tafiyarsa ya samu jarumin gaske. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sa'adu Gidado Gombe ya bayyana cewa duk wanda ya tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai a tawagarsa a siyasance, to ya samu jarumin gaske. Inda ya bayyana cewa a wannan karon siyasan Atiku Abubakar Wazirin Adamawa za ta zo da tawaga iri-iri. Ya bayyana Malam Nasiru El Rufai a matsayin jajirtaccen ɗan siyasa, baya bacci sai ya ga nasara ta zo. Kamar yadda ya rubuta, yana cewa siyasar 2027 abun kallo ce ƙwarai. Duk ɗan siyasan da ya samu irin El Rufa'i a tafiyarsa ya samu jajirtaccen, ya samu jarumin gaske. Idan ɗan siyasa ya samu irin Nasiru El Rufa'i a gaba, to ya samu jarumi kuma jajirtacce wadda baya bacci sai ya ga nasara ta zo. Wannan karon siyasar Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa za ta zo da ire-iren tawaga da Malam Nasiru El Rufa'i zai jagoranta, kuma mafi yawan jagorancin shi na shi ɗin ɗan ƙwarai ne. Muna fatan mutanen Arewa da Najeriya, musamman matasa, za su ba da goyon bayan su 100% domin kawo canji wa ƙasar don samun sauƙi wajen kasuwanci da walwalan al'umma. Bayanin Sa'adu Gombe na zuwa ne ba yayin da Malam Nasiru El Rufa'i da Sa'id Bashir da Dujima Adamawa sun ziyarci tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu a Keffi. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya kai ziyara ganin ido ga tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu a gidansa da ke Keffi. A yayin wannan ziyara, El Rufa'i yana tare da Malam Bashir Sa'idu da Dujima Adamawa, lamarin da ya jawo hankalin masu lura da harkokin siyasa, duk da cewa ba a bayyana cikakken abin da suka tattauna ba. Wannan ganawar ta haifar da hasashen cewa akwai yiwuwar sake tsara dabarun siyasa a cikin jam'iyyar APC. Sanata Abdullahi Adamu, wadda ya yi murabus daga shugabancin APC a shekarar 2023, har yanzu yana da tasiri a harkokin jam'iyyar. Gamayyarsa ta El Rufa'i, wadda aka san da kwarewarsa a siyasa, ana kallo a matsayin mai muhimmanci duba da halin da siyasar ƙasar ke ciki a halin yanzu. Haka zalika, Malam Nasiru El Rufa'i ya gana da shugabannin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.